Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani littafi mai albarka, wato Arba'una Hadisi. Za mu fara daga hadisi na ɗaya insha Allahu bi'iznillahi ta'ala. Al-hadisul awwal, hadisi na ɗaya. An amirul mu'minina, an karɓo daga uwar muminai, Abi Hafs, Baba Hafs, Umar bin al-Khattab, Umar ɗan Khattab, radiyallahu ta'ala anhu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, innamal a'malu binniyat, kowane aiki yana da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum da akwai abin da ya niyya. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya hijira dan Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wa man kanat hijratuhu liduniya, duk wanda ya hijira dan duniya, yusibuha, da yake sai ya same ta, aw imra'atun yankihuha, ko dan wata mata da yake sai ya same ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin shi. Rawahu al-imam al-muhaddisin, shugaban masu rawaito hadisai ne ya rawaito. Abu Abdullah, Baba Abdullah, Muhammad bin Ismail, Muhammad dan Ismail, bin Ibrahim dan Ibrahim, bin al-Mughira dan Mughira, bin al-Bardizba dan Bardizba, al-Bukhari, mutun al-Bukhara. Wa Abul Husain, baban Husain, Muslimu bin al-Hajjaj, Muslimu dan Hajjaj, bin Muslim al-Ushairi dan Muslim al-Ushairi, an-Nisaburi, mutumin Nisabura. Fi sahihaihuma, a cikin wa'annan, fi sahihaihuma allazainahuma asahhul kutubul musannafa, a cikin mafiya kyawawan littattafai. Wannan shine hadisi na farko, mun zo ƙarshen shi insha Allahu. Nan da kwana 2 kuma za mu kawo muku hadisi na biyu insha Allah bi iznillahi ta'ala.